Yanzu akan matsala da wayar da kai akan abin da ya shafi jinnu, wanda yake jinnu ba wai sai ya buge mutum ba ne yake bayyana kanshi, a'a, wasu sukan zo su hana aure. Dukkanin wanda ya zo ba zai sake dawowa wajenki ba, aurensa ba zai yiwu ba, ko kuma da kun fara taɗi miji sai ki neme shi ki rasa, wanda yake ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba, mutum ba zai tsaya ba sakamakon jinnu ko kuma sihiru. To ki kula da wa'innan alamomin idan kina samun wa'innan matsalolin, ki kula da yanayin ciwon kai, kuma ciwon kai ba na stress ba ko depression ko anxiety muke magana, a'a, ciwon kai ne wanda yake zuwa unknown ba tare da wani dalili ba, ba tare da jin yunwa ba. Idan akwai wannan, to lallai ki dage da azkar a ɓangaren jinnu. Sannan abu na biyu, ki kula da ɓangaren faɗuwan gaba ko samun fushi ko ciwon zuciya. Abu na uku, ciwon mara mai ƙarfi wanda yake kuma ba infection ba ne, ba dukkanin irin genital infection ko yeast infection na mata ba ne, ciwon mara ne shi ma da yake zuwa mai tsanani sakamakon me? Kina yawan mafarki ana saduwa da ke. Idan kina yawan mafarki, to wannan jinnun shi ake kira jinnul ashiq, jinnu ne da yake hana mata yin aure ko kuma har ma namiji, wani ma ba zai taɓa jin daɗin auren ko da an yi shi ba, ba za a samu zaman lafiya, a yi ta samun matsaloli. To da wannan muke wayar da kai, idan kuna fama da wannan, to ga addu'a za mu ba ku, ku riƙe wannan addu'an, insha Allahu rabbi za ta zama garkuwa a gare ku, kuma za ku yaƙi kowane irin shaiɗani ne. So akwai ayatul kursiyu da za a dinga karantawa bayan sallar asuba da sassafe kenan, bayan ka yi sallah ko kin yi sallah, za ki daure ki karanta ayatul kursiyu adadi har ya kai adadin guda 41, sai Falaki da Nasi ƙafa bakwai bakwai. To insha Allahu rabbi idan kika karanta wannan, kika lazimci wannan, ko jinnu ne ko asiri ne ko sihiru ne ko ma mece ce, Allah zai raba ki da wannan shaiɗanin da yake hana aure. Sannan idan matsalar ta yi worse, za ku iya tuntuɓar mu ga number wayar mu insha Allahu domin ƙarin bayani da kuma ba da mafita. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.